Bahaushiyar tashar da ke tsaye gaskiya kuma ɗacin ta. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da asubahin yau Juma'a 25 ga watan Sha'aban shekara 1447 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, daidai kenan da 13 ga watan Fabrairun shekarar 2026 miladiya. Gwamnatin jihar Kano ta musanta labarin da ake yaɗawa cewar gwamnatin ta aike da wasiƙar buƙatar gwamnatin tarayya da ta hana Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso shiga jihar. Kwamishinan yaɗa labarai a jihar Ibrahim Abdullahi Waiya ne ya bayyana haka wata sanarwa da ya sanya wa hannu. Ya ce labarin ba shi da tushe balle makama, a don haka ya buƙaci jama'a da su yi watsi da shi. Tsohon ministan sufuri a Najeriya Rotimi Amaechi ya buƙaci jam'iyyar ADC ta miƙa takarar shugaban ƙasa zuwa kudancin ƙasar. Da yake bayani a wata ziyara da ya kawo Kano, wanda ya ce bayan cancanta da shekaru, abu na uku bai wuce mutunta dokar tsarin karɓa-karɓa na mulki a ƙasar ba. Gwamnan jihar Rivers Siminalayi Fubara ya sauke dukkanin kwamishinoninsa da masu bashi shawara. Babban sakataren yaɗa labaransa Onwuka Ezechi shi ne bayyana haka a wata sanarwa da ya sanya wa hannu. Wannan na zuwa ne bayan sulhuntawar da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya yi musu da ministan Abuja Nyesom Wike. Gwamnan jihar Sokoto Ahmed Aliyu ya bayar da umarnin biyan ma'aikatan gwamnatin jihar albashin watan Fabrairu daga yau Juma'a. Babban sakataren yaɗa labaransa Abubakar Bawa shi ne ya bayyana haka, wanda ya ce za a biya ma'aikatan gwamnatin jiha da na ƙananan hukumomi har ma da masu karɓar fansho. Tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasiru El-Rufai zai amsa gayyatar hukumar EFCC a ranar Litinin da misalin ƙarfe 10 na safe. Lauyan tsohon gwamnan ne ya bayyana haka a jiya Alhamis bayan da jami'an tsaro suka yi yunƙurin kama shi. Sai dai ya ce hakan ya saɓa wa doka kuma cin zarafinsa ne, a don haka za su ɗauki mataki na shari'a a kai. Baki ɗaya takaitattun labaran kenan. Madadin kowa da kowa, sunana Bakar Murtala Ibrahim nake cewa da fatan za mu yi sallar Juma'a lafiya.